Najeriya wani abu ya taɓa faruwa. Muna tour, sai da muka zagaye jihohin Najeriya, musamman jihohin Arewa. A cikin wannan tour sai muka je jihar Adamawa, muka je garin Mubi, babban gari ne. Me yake faruwa? Muna cikin tafiya a mota, ni ina cikin mota ne da Sheikh Abubakar Imam Ikara, Allah ya gafarta mashi.
Amin.
Sai ga Sheikh Bala Lau, shi yana cikin mota daban, ya tuko mota ya zo saitin motar mu, ya yi ishara mu sauke gilas. Muka ce wa direba ya sauke gilas, ya sauke gilas. Sai Sheikh Bala Lau yake tambayar Sheikh Abubakar Imam Ikara, "Ina wayar ka take?" Ya ke duba, ya duba, ya ce, "Subhanallahi, ta faɗi." Sai Sheikh Bala Lau ya ce, "To, wata mata ce ta tsinci wayar, tana ta kira na, sai na ɗauka kai ka kira ni. Da na ji murya sai ji murya mace, sai in ƙi magana, in kashe, sai a ƙara kira. Har da nace bari in daure in same ta, in saurare ta. Sai na ce wannan wayar taku ce ta faɗi, a cikin wayar na samu wannan lambar nake kira, saboda haka ku zo ku karɓi wayar." Malam Abubakar Ikara ce, "Allahu Akbar." Lokacin Motorola tana sabon shigowa, open and close, ita ce wayar da tafi kowace tsada a lokaci. A lokacin ma kuɗin Najeriya wajen 70,000 ake sayar da ita. Sai ya ce, "Tambaya mana matar, a ina matar take, mu je mu karɓo." Shugaba da mata waya, sai ta ce, "Gani nan a ECWA Church ta cikin garin Mubi." Tana ina? ECWA Church. Wannan ya nuna musulma ce ko kirista ce? Ya nuna kirista ce, ba musulma ba ce. To daga nan tawagar malamai kuma sai ta sha kwana ta nufi ECWA Church. Amma me za ta je ECWA Church? Mu karɓi wayar mu mu wuce. Muka je bakin coci aka yi parking. Aka buga mata waya aka ce ga motocinmu a bakin coci. Sai ga wata mata Kirista, kuma ba tsohuwa ba, matashiya, wanda tana shekarun da za ta buƙaci irin wannan waya. Sai ga ta fito da wayar a hannunta. Tana zuwa ta miƙa ta ce, "Ga wayar ku." Aka karɓa, aka duba waya, aka ga ita ce. Sai na ce, "Ku yi haƙuri, za ku ga credit ɗin da ke cikin wayar ya ragu, ba na yi amfani da shi ba ne, na yi ta buga wa mutane da dama a layukan wayan domin in gano mai wayar kamin na same ku. A wajen neman ku ne na ƙona muku credit. Ku yi haƙuri." Wata na ba da haƙuri saboda ta yi magana ta ƙona credit. Ba shi zai ba ku sha'awa ba. Sai Malam Abubakar Ikara sai ciro kuɗi sababbi naira 5,000. Sai ba ta ce, "Ga wannan." Ta ce, "A'a, ba zan karɓa ba, ba na so, ba na so." "Saboda me ba za ki karɓa ba?" Ta ce, "To me na yi muku? Wayan ku ne na tsinta na baku kayan ku, to me na yi da za a bani kuɗi? Dama ba waya na ba ne, naku ne. Na tsinta na baku, ya za ku bani kuɗi karɓa? Ba zan karɓa ba, ba zan karɓa ba." Aka yi ta fama da ita, ta ƙi ta karɓa. Sai da Malam Abubakar Ikara ce, "Kalle ni, na kai in haife ki ko ban kai in haife ki ba?" Ta ce, "Baba, ka kai ka haife ni." Ya ce, "To a matsayina na babanki ne na baki kyauta." Ta ce, "Ah, thank you." To yanzu tawaga ta wuce. Ba mu burki ba sai Kano. Kuma aka yi sa a ranar Juma'a. Mun yi sallah a masallacin Juma'a, muna cikin masallaci kusa da liman. Sai wani ya zo ce, "Don Allah a masa cigiya, wayarsa ta bata, handset ɗinsa ta bata." A masallacin Juma'a. Nan take wani ya zaburo ya ce, "Kai baka san cewa haramun ne cigiya a masallaci ba? Ai Annabi ya hana ya cigiya a masallaci." Akwai wani ana ce masa Alhaji Tijjani, yana kusa, sai ya ce, "Ka haddace lambar wayar?" Ya ce, "Ai waya ta ce na haddace." "To ba ni number in kira, ko Allah zai sa wanda ya tsinta yana kusa." Sai aka ba shi number, yana bugawa bugu ɗaya sai waya ta shiga.
Ti ti ti, sai mutumin ya ɗauka. Alhaji ta ce, "Alhamdulillah, wanda waya tsinta ta kai ko?" Ya ce, "Ya ƙwarai, tsinta ta ne. Yanzu kana ina?" Ya ce, "Ga a cikin harabar masallaci." Sai ce, "To alhamdulillah, baka riga ka yi nisa ba balle a wahala. Ga mai waya yana cikin masallaci kusa da mimbarin da liman yake kuɗu ba. Saboda haka da Allah ka kawo ya sai a bashi." Ya ce, "In kawo?" Ya ce, "Cabɗi, ni da nake ta nemo waya ban samu ba, Allah ya bani ku ce in kawo? Billahi da ba zan kawo ba." To yanzu me kake nufi? Ya ce, "Ya rage naku, in ma za ku yi haƙuri ku yi haƙuri, in ma za ku yi haƙuri ba ka Allah ya sa ku yi, ni kan na yi waya." Yana faɗin wannan magana ya kashe waya, ya kuma yi off na wayar, ya kashe ta gaba ɗaya. Daga nan aka rinka neman shi ba sake samun shi ba. Arniya, kusa abin da zai fi baku haushi? Ita wannan wayar irin Nokia nan ce da kani kashi ta naira 5,000, mai hitilan nan da ake cewa rakani kashi, rakani kusma, duka 5,000 ake sai da ita. Ita ce ya tsinta, amma ya ce sai dai haɗu a lahira, ba zai ba da ba. Musulmi a masallacin Juma'a. Kafira a coci ta tsinci waya, har ta koma cocin, amma tana ta neman mai wayar, sai ta gano shi. Waya mai tsada da ta kai naira 70,000, waya da ta tsinta za ta sai irin wannan wayar guda 14, amma ta nemo mai wayar ta bashi. Ban ce muku wannan mutumin dan wuta ba ne, ban ce muku wannan matar yar aljanna bace, amma tsakaninku da Allah, da wannan matar da wannan mutumin, waye riƙe amana? Ina ya kamata a samu amana, a wajensa ko a wajenta? A wajensa ne. Yanzu da zai haɗu da ta ce, "Arniyar banza, arniyar wofi." Na'am, arniyar banza ce, arniyar wofi ce, amma kayi abun kunya. Allah wani ran naka ya lalace, wai ɓauna ta ga ana huɗa da sa. Ya ku bayin Allah, wajenmu ya kamata a ga kyawawan ɗabi'u irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ɗabi'a ta gaskiya, ɗabi'a ta amana. Kowa yana da kwanciyar hankali, musulmi ba zai iya cin amanarsa ba. Kowa yana da kwanciyar hankali, musulmi ba zai iya ha'intarsa ba. Idan ba mu zama haka ba, to mun ci amanar Allah, mun ci amanar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya zo da wannan addini, sannan mun ci amanar amanonin da ke tsakaninmu da Allah ya ce, ya allazina amanu.